Jam'iyyar PDP ta mayar da zazzafan martani ga tsohon gwamnan jihar Rivers kuma ministan babban birnin tarayya na yanzu, Nyesom Wike, inda ta ce babu wanda ya fi ƙarfin jam'iyyar. A yayin taron jam'iyyar PDP na jihar da aka gudanar a sakatariyar jam'iyyar da ke Fatakwal a ranar Asabar, Wike ya gargaɗi gwamnonin PDP da su guji tsoma baki a harkokin jam'iyyar a jihar Rivers, ya kuma yi barazanar kunna wutar da ba za su iya kashewa ba a jihohinsu. Sannan ya ci gaba da cewa, "Bari na tabbatar muku da cewa a yayin da muke raye babu wanda zai ƙwace mana tsarin jam'iyyar PDP, amma bari in gaya wa mutane, ina jin wasu gwamnoni suna cewa za su karɓe tsarin su mayar wa wani." Da yake mayar da martani ga Wike a taron manema labarai da ke gudana a Abuja, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP na ƙasa, Debo Ologunagba, ya ce, "Abin da zan iya faɗa muku shine babu wanda ya fi ƙarfin wannan jam'iyya, ita ce jam'iyyar PDP. Abin da muka yi shine kafa hukumomi, kwamitocin sulhu da ladabtarwa tare da ba su ikon yin aiki, za mu jira rahotonsu," in ji shi. Da yake mayar da martani ga Wike, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP na ƙasa, Debo Ologunagba, a wani taron manema labarai a ranar Litinin a Abuja, ya bayyana cewa, "Mun yi imani kuma za mu faɗi haka, cewa ƙungiyar gwamnoni ta kasance ɗaya daga cikin manyan gaɓoɓin wannan jam'iyya. Muna kuma jinjina wa jajircewarsu da irin gudunmawar da suke bayarwa wajen ci gaban jam'iyyar. Mun yaba da rawar da suke takawa wajen tabbatar da zaman lafiya da kuma ƙoƙarinsu na sulhuntawa ga jam'iyyar. Akwai alaƙa tsakanin 'yan Najeriya da PDP, domin ana kiranta da jam'iyyar PDP. Ba jam'iyya ce ta masu shiga ba, mutanen da suka taru don kasuwanci ko na musamman. An kafa ta a kan ɗabi'u, ƙa'idoji da hangen nesa waɗanda aka bayyana da kyau. Ƙungiyar gwamnoni ƙungiya ce da ke da ƙa'idojinta, kuma sukan magance matsalolin da suka taso, musamman idan sun shafe su. Ina girmama ƙungiyar gwamnoni, kuma na yi imanin za su magance lamarin. Abin da muka sani shine babu wanda ya fi ƙarfin wannan jam'iyyar, kuma dole ne mu ɗauki hakan a zuciya. Yana kama da adalci, dabarar adalci tana niƙa a hankali amma a ƙarshe tana niƙa da kyau. Muna kira ga gwamnoninmu da su yi abin da ya dace don tabbatar da zaman lafiya a jihohinsu. Hanyar da za su iya samun kwanciyar hankali ita ce ta aiki. Idan ka kwatanta da gwamnonin PDP da gwamnonin wasu jam'iyyu, za ka ga a fili cewa gwamnonin PDP ba su da tushe balle makama." Ologunagba ya yaba wa gwamnonin PDP bisa nasarorin da suka samu da ci gaba duk da ƙalubalen tattalin arziki da ake fama da shi, ya kuma ba su tabbacin cewa nan ba da jimawa ba jam'iyyar za ta cimma matsaya kan haɗin kanta ta hanyar kwamitocin sulhu da ladabtarwa.